Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da dawowa a rana ta biyu a satinmu na shida na wannan karatu da muke gabatarwa na full stack web and mobile development, wanda aka yi alkawari za a yi shi a cikin watanni guda 6 insha Allah. Muna cikin sati na shida. A karatunmu na jiya mun gabatar da yadda ake amfani da Postgres tun daga setup ɗin shi, da yadda ake haɗa shi da Laragon, da kuma amfanin pgAdmin ɗin shi, da yadda ake creating ɗin table a cikin shi, da yadda ake yin su query da sauransu. Bambanci tsakanin shi da table ɗinmu na bambanci tsakanin shi da MySQL, wanda a ciki muka faɗa cewa za mu yi creating ɗin application ne ko software na bookstore, wanda a cikin shi muke son za mu yi amfani da ilimin Postgres mu yi creating ɗin application wanda zai baka dama ka iya creating, updating, inserting da delete ta hanyar amfani da Flask, wanda shi kuma Flask ɗaya ne daga cikin framework na wato Python da yake iya baka dama kai creating ɗin web application, wanda shi Flask ɗin nan yana da sauƙi gurin koya, sannan flexible ne shi da dai makamantansu. To, a yau ya kamata mu fara yin introduction na shi Flask ɗin ne da kuma Postgres ɗin, yanda da Flask za mu yi amfani da shi mu creating ɗin insert, update da delete, kafin Allah ya kai mu gobe mu RESTful APIs da Flask ɗin nan, wanda muke sa insha Allah a cikin ragowar kwanaki guda biyun nan ko guda uku nan za mu gabatar da yadda za mu yi amfani da wannan Flask ɗin nan, Flask, don mu yi shi wannan software ɗin. To, jiya mun fara gabatar da shi asalin shi pgAdmin ɗin nan, wanda muka nuna yadda muka yi creating ɗin databases ɗinmu, muka yi creating databases ɗinmu, wanda muka gwada yadda muka yi creating ɗin wannan MVC ɗin nan, da kuma yadda muka yi creating ɗin wannan store ɗin nan. Wannan store ɗin mun yi amfani da right clicking ne cikin database ɗinmu, muka ce create, muka ce ba mu database, muka sa mai suna. Daga nan muka buɗe sauran query ɗinmu, muka shigar da information. Yau za mu ɗan yi amfani da waɗansu techniques, waɗansu manya-manyan techniques da zai ba mu dama mu amfani da query tun daga creating ɗin database ɗinmu zuwa makamantansu, creating na schema. In ba ku manta ba, da muka yi creating ɗin store, mun shiga cikin schemas ɗinmu, muka shiga cikin public, muka yi creating ɗin teburanmu, muka yi creating ɗin teburanmu, wanda a ciki muka samu table ɗinmu na book, muka yi table ɗinmu na book, wanda shine wannan query ɗin da muka rubuta. To, tun da jiya mun gane cewa muna buƙatan database, sannan mu shiga cikin schema under public, mu creating ɗin table. Shin wannan shine daidai? Shine abin da ya kamata a yi? Ko akwai wani abin da ya fi kamata a yi? Eh, idan mutum zai yi amfani da Postgres, zai iya creating ɗin schemas ɗin shi nashi na karan kanshi. Wanda creating ɗin wannan schema ɗin naka na karan kanka zai baka dama ka iya controlling ɗin abubuwa da kake so. Za ka yi database ƙwara ɗaya tare da schemas da bambanci. Bari in ba mu misali. Wannan database ɗinmu na bookstore ɗin nan. A bookstore ɗin nan ya kamata a ce muna da users, table ɗin users. Ya kamata a ce muna da table ɗin HR. Ya kamata a ce muna da table ɗin finance. Ya kamata a ce muna da wannan da sauransu. Wannan tebura, tebura, tebura muke magana. Yin haka Tsari ne da duk wanda yake da dama ya shigo cikin wannan public folder ɗin nan taka, to zai iya yin waɗannan abubuwan duka da aka sa shi, ya yi inserting, ya yi updating, ya yi deleting. Yaya idan kana so ka hana wani yana da access to database ɗin nan, amma kuma ba ka son ya samu access wani abu? Misali, kamar a ce library, kana da ɓangaren books ɗinka, amma kuma kana da library department ɗinka, kana da library. Wannan library ɗinka kawai kana son a samu access to littafan nan ne, ba ka son a iya inserting, ba ka iya buƙata a yi updating, ba ka buƙata a yi deleting, amma a cikin library za ka iya ba da dama a yi aro. Sannan kana da ɓangaren staff ɗinka, akwai masu shara, akwai masu computer engineers ɗinka, akwai kowa da kowa. Ya za a yi ya zama duk wanda misali a ce ya yi login ko kuma an ba shi dama ya shiga cikin database ɗin nan ya iya yin amfani da komai? Shi ne dalilin da ya sa kake buƙatan kai ma ka ƙirƙiri schema ɗinka. Wannan schema ɗin taka da za ka ƙirƙira za ta baka independent, domin duk wanda yake da access to waɗannan teburan, waɗannan teburan ba suna cikin public ba? Tunda suna cikin public, to duk wanda zai iya shigowa cikin wannan public folder ɗin nan, to zai iya yin duk abin da ya ga dama, sai dai idan za ka yi restricting ɗin privilege ɗin da za ka ba da. Shi yasa ake buƙatar ka ƙirƙiri schema ɗinka taka ta daban daban. Yanzu ba za mu ɗan gwada wani sabon karatu. Misali, na taɓa nan gurin, zan taɓa wannan query tool ɗina. Idan na taɓa shi, bari in taɓa wannan. San me yasa baya nuna mu? Wannan abun da ke ta sanya nuna mu wannan welcome ɗin nan, Postgre ya mai connecting ɗin shi. Very good. Gashi ya shigo da mu cikin a nan gurin za mu create ɗin database a nan. Yanzu kun ga nan yana cikin Postgre ne. Za mu zo mu creating. Kowa ya san yadda ake. Za mu ce create database, sai mu faɗi misali kamar sunan wannan, mu ce library. Wannan shine sunan database ɗin. Za mu create ɗin sabon database mai suna library. Ba a kan shi za mu yi aiki ba, za mu yi ɗan karatu ne don ina son ku ɗan ku koyi waɗansu abubuwa. Za mu sa enter. Gashi ya yi mana returning ɗin create database, ya yi creating database. To ya za a yi mu switching mu koma kan wancan database ɗin? Ya za mu yi switching mu koma kan wancan database ɗin? Idan muka koma cikin nan gurin, muka yi refreshing, dawo cikin nan, ya zo ko bai zo ba? Gashi nan muna da database mai suna mene? Library. To ya za a yi ta hanyar amfani da tool ɗin nan namu mu switching mu koma kan wancan? Za mu sa backslash, ba forward slash ba, backslash ake sawa. In ka sa backslash ka sa L, in ka sa backslash ka sa L, ka ce baka list na duka database ɗinka. In muka sa enter, kun gani gashi nan ya bamu, muna da bookstore, muna da library DB, muna da Postgres, muna da template, muna da template 1. Ya ce muna da guda shida a cikin nan gurin. To ya za a yi mu switching mu koma kan database ɗinmu da muke son mu aiki a kan shi? To in ka sa backslash ɗin, sai ka sa C, backslash, sai ka sa C, sai ka rubuta sunan database ɗinka. Me sunan database ɗinmu? Library_DB.
Library_db. In ka sa enter, kun gani ya ce "You are now connected to database library as user." User ɗinka shine Postgres. Wannan shine. To, abu na farko da zaka fara yi, idan muka buɗe cikin shi wannan database ɗin namu, mu dawo cikin nan. Buɗe cikin database ɗin nan namu, gashi. Idan muka duba, za mu ga da library ɗinmu da MDC ɗinmu, tun da ba mu buɗe su ba, za mu kwata-kwata babu komai a cikinsu. Za mu ga they are not connected. Sai mun yi refreshing, gashi ya buɗe mana. Idan muka buɗe, za mu ga idan muka buɗe cikin schema ɗin nan namu, za mu ga babu komai sai public ɗin nan. Za mu ga akwai public ɗin nan. To, yanzu abin da muke so, mu koma can gurin. Za mu zo mu ce mai ya mana creating ɗin schema. Create na zuwa. Za mu ce create, sai mu ce schema. Schema, sai ka faɗi sunan schema da ke sa creating ɗin shi. Kaga asalin by default wanda ke zuwa, tana zuwa da schema mene? Public. To, sai ka create ɗin schema ɗinka. Ba mu ce schema ɗin muna da library. Library. To, sai ka cewa aka ba dama ya shiga cikin schema ɗin. Muna da user mai suna Postgres ko? To, mu kaddara muna da wani user a cikin nan gurin. Mun yi creating ɗin wani user. Sai mu ce misali authorization. Authorization, sai ka faɗi sunan wa ka ba authorization. Kenan ka yi magana in ba wannan user ɗin ba, ba shi dama ya amfani da wannan schema ɗin ba. Saboda haka misali, let's say a ce muna da wani user mai suna Salisu Webmaster, muna da wani user mai suna Sa'adatu, muna da wani user mai suna Salisu Shugaba. Sai aka ce yanzu authorization ɗin da aka ba da, an ba Salisu Shugaba ne wannan amfani da shi. To, Postgres ba zai iya amfani da shi ba. Salisu Webmaster ba zai iya amfani da shi ba. Dole sai amma public, tunda already lokacin da muka creating database ɗinmu, muka yi switching ɗin shi, ya ce "You are now connected to database library DB as user Postgres." To, duk wanda yake da access to wannan Postgres ɗin nan zai iya amfani da shi. So da haka yanzu sai mu ce mai user ɗin da muke son amfani da shi shine wannan Postgres ɗin, tunda ba mu da wani user. Postgres ya ce error syntax. Wannan kalmar clear ɗin da ne amfani da ita. Na zuwa sake rufe shi, sake connecting. Yanzu muna kan Postgres ne. Ya za a yi mu koma kan database ɗin? Za mu sa backslash, sai ka ce backslash, kaka ce slash, sai ka ce backslash. In ka ce slash, automatically kana cewa slash, duk ɗan programming zai ce maka forward slash ne. Kana cewa slash, zai sa maka forward slash. In backslash ne, sai ka ce backslash. Backslash, sai mu ce mene? C, sai mu rubuta sunan mene? Database ɗinmu. Sai mu ce mene? Library underscore mene? DB. So yanzu mun yi switching. Mun yi switching zuwa wancan. Za mu ce mene? Create mene? Schema. Sai mu faɗi sunan schema ɗinmu, mu ba ta suna library. Sai mu ce authorization. Waye muka ba dama ya shiga? Shi wannan Postgre ɗin. To gashi ya ce mana create schema.
Inda za mu buɗe cikin database ɗinmu, mu refreshing ɗin library ɗinmu, idan muka buɗe cikin schemas ɗinmu, za mu ga muna da public, muna da library. To, a bani hannu. To, abin da ya sa wanda ba a taɓa koya musu Postgre ba ba sa son schema, saboda yana ƙara mutane typing ne. Jiya da muka rubuta SQL ɗinmu, farko da muka fara cewa ya buɗe mana SQL ɗinmu, sai da ya ce mana public.users. Sai muka ce mai ba ma son wannan public.user ɗin nan, muka goge shi. To, in kai creating ɗin schemas ɗinka, to duk abin da zaka kira sai ka kira sunan wannan schema ɗin. Yanzu idan za mu creating ɗin wani account, za mu creating ɗin table a cikin wannan library schema ɗin nan, sai mun ce create misali table, sai mu ce library dot, sai mu bashi suna. Wannan ɗan ƙarin rubutun nan da ake yi shine abin da yawa da mutane suke jin nauyin aikin shi a cikin Postgre, kuma shine ɗaya daga cikin dalilin da kake ana cewa Postgre yana da wahala. Amma in ka fahimta cewa a'a, ka yi amfani da schema ne domin ka bambanta users ɗinka. Yanzu misali, ka yi creating ɗin users, ka yi creating ɗin user, ka ba wani user sunan shi full admin, ka ce wani librarian ne, ka ce wani shi HR ne, ka ce wani, sai kai creating ɗin schema, ka ce wannan schema ɗin librarian ne kawai za su yi amfani da ita. To kenan Postgre ba zai iya amfani da ita ba. User ɗin, in aka kunna database ɗin, aka yi connecting ɗin shi to your website, in dai ba wannan user ɗin bane, ba wanda zai amfani da shi. Wannan zai baka ƙarfin da zai iya sawa babu wanda zai maka amfani da database ɗinka ko teburanka sai wanda kai authorizing ya amfani da shi. Wannan yana daga cikin ƙarfin Postgre. So haka yanzu za mu tsallaka mu taɓa wannan database ɗin namu na library, sai mu ce buɗe mana SQL tool ɗinmu. Idan muka duba, za mu ga muna cikin database ne na library. Wannan library DB ɗin nan, user ɗin da yake amfani da shi shine Postgre, sannan yana cikin server ɗinmu ta Postgre SQL 17. Shine kullum abin da zaka dinga riƙewa. To yanzu za mu create ɗin table ɗin authors. Za mu create table ɗin authors. Normal yanda muka saba yi, ba sai na tsaya ina rubuta ba, bayani kawai zan yi dan ba shine nake son yi karantawa. Kun gani? Create tables, create table. Wannan abin da muka sani, ba za mu zo mu ce mai author ba, domin ba mu sani ba a ina muke so ya saka mana wannan authors ɗin nan, a ina muke so ya sa mana. Muna son ya sa mana a cikin schema ɗinmu ta public ne, ko muna son ya sa mana a cikin schema ɗinmu ta library? Dole sai ka kira sunan schema ɗin. Kun gane inda bambancin karatun jiya da na yau? Na yau shine sai mun kira sunan schema. Yanzu sai muka ce create table, sai muka faɗi library. Gashi muna da schema mai sunan library, sai muka ce authors, sai muka ce author ID. Wannan author ID ɗin nan, underscore ID, sai muka ce serial. Muka ce serial. Wannan serial ɗin da muka ce, me yasa muka ce serial ɗin nan? Zai ba mu mene? Auto increment. Sai muka ce primary key. Sai muka ce muna son ya ba mu suna name. Wannan name ɗin nan, kun ga da small letter muka rubuta shi. Wannan author ID ɗin nan da small letter. Na gaya muku ana yin haka ne domin a bambanta tsakanin user keyword da kuma reserved word. Ina fatan mun gane. Duk abin da ya gani da small letter a nan gurin naka ne. Abin da ya gan shi da capital letter, in ka rubuta duka daga small letter ko duka da capital letter, zai yi aiki, amma an fi son ka yi shi haka. Keyword ɗin SQL ya zama da capital letter, keywords ɗinka ya zama da small letter. So haka create name, muka ce var character, muka ce mene? 100, muka ce not null, sai muka ce birth year, sanda aka haifi shi author ɗin, muka ce integer. Sannan ya checking, muka amfani da wani kalmar check, ya tabbatar birthday ɗin shi is not greater than 1500. Sai muka ce nationality, za kuma mu rubuta ɗan wata ƙasa ce. Muna son wannan table ɗin, table ɗin mawallafa ne.
Tunda mun ce library muke son za mu creating, in ba ku manta ba, mun ce za mu creating ɗin store ne na library. A library farko muna son mu san sunan mawallafa littattafai da muke son za mu saka a cikin store, saboda muna son in za mu samu one to many. Misali, mawallafi guda ɗaya yana da littattafai da yawa, shine one to many. Misali, mawallafi guda ɗaya, kaga table ɗin shi na mawallafi guda ɗaya ne, sannan akwai sunan littattafai, littattafan kuma suna da mutum ɗaya za a iya samu ya rubuta littafi guda 10 ko guda 15, wani ya rubuta littafi ɗaya, wani ya rubuta biyu. To kasancewar akwai tebur da ya ɗauki sunan mutane ɗaiɗai, sannan akwai sunan tebur ɗin da ya ɗauki littattafai da yawa, amma a cikin littattafan za a ƙulla alaƙa tsakanin littafin da sunan mawallafi. To wannan tebur ɗin ana kiran suna relational table one to many. Kun gane abin da ake nufi da one to many? Wato table ƙwara ɗaya da zai iya kwasan information na mutane da yawa, shine one to many. In aka ce many to many, shine table ne ƙwara ɗaya, a cikin shi za a sami wannan tebur ɗin ya haɗu da shi, wani tebur ya haɗu da shi, shi ma ya haɗu da wani tebur, wani tebur ya haɗu da wani tebur. To shi ake nufi da many to many relationship. To yanzu gashi mun yi creating table, za mu ce running. Tunda ba mu da komai a nan gurin, za mu ce running. In muka ce running, za mu ce execute script. Yanzu gashi yayi mana returning din successfully a cikin second milliseconds 77. Yanzu idan muka buɗe cikin schema ɗinmu ta library, muka shiga cikin tables, kun ga muna da table mai suna mene? Authors. Sai ka kira wannan abu. To kun san jiya mun gaya muku cewa duk sanda za ka yi creating table, ka rubuta if not mene? Exist. Exist. Akwai isko? Yawa, if not exists. In baya nan. Me advantage in sa wannan? Domin yanzu idan mun sake yin run ɗin shi, mu kaddara ba mu sa if not exist ɗin nan ba. Mu cire shi. Ka zo ka sake run ɗin shi, zai baka error. Zai ce maka table ɗin nan already relation authors already exist. Wannan teburin already akwai shi. Bari mu cire wannan library ɗin nan. Mu cire wannan library ɗin. Mu zo mu running ɗin shi. Me ya ce mana? Successfully. Kowa da yake nan a cikin ya san ina ya je kai mana shi. Dala ina ya kai mana shi? Public. Ya kai mana shi public. Da za mu sake running ɗin shi, zai ce mana already exist. Me yasa ɗazu? Saboda ɗazu ai mun yi annotation ɗin shi, mun ce library dot authors. Mun gaya mai inda muke son ya kai mana wannan table ɗin. Saboda haka yanzu gashi. To ana son ka sa if not exist ɗin nan. If not exist. If not exist. Yanda idan ka sake running ɗin shi, zai gaya maka relation authors already exist, skipping create table. Ba ya dawo maka da error ba ne. Ya ce maka ya yi running ɗin wannan script ɗin naka. Amma tun da ka ce if not exist a creating table ɗin nan in baya nan, to sai ce maka ya gan shi already yana nan, saboda haka ya yi skipping, ya tsallake creating, yana son zai yi wani abu na gaba. To muna da table na biyu da za mu yi. Table ɗinmu na biyu, za mu yi creating ɗin table ɗin books. Muna son mu san sunan littafi, muna son mu san shekarar da aka wallafa littafin, sannan muna son wani irin littafi ne, littafin fiction ne, littafin scientist ne, littafin education ne, littafin waye, muna son mu san wani irin littafi ne. Sannan muna son a ƙulla mana alaƙa tsakanin user ɗin nan, shi littafin nan na waye, waye rubuta shi. To shi yasa muka zo muka ce muna da farko, muna da book ID, wanda muka ce shine primary key ɗinmu.
Muka zo muka ce muna da title, varchar, muka ce not wannan. Sai muka ce muna son publish year, sai muka ce integer. Publish year ɗin na integer. Za mu yi amfani da shekara ne kawai. Misali 2095, kun ga za mu rubuta shi in a number. Haka ne? Sai muka ce wannan genre ɗin nan ya gaya mana wani irin type ne littafin. To sai muka ce author ID, gashi nan author ID. Sai muka ce integer. Wannan suna ne muka bashi, muka ce integer, ya zama mana za a saka mai mene? Number a cikin shi. Amma sai muka ce references. References, muna so a ƙulla alaƙa da wane? Library.authors. A ƙulla alaƙa da library.authors. Ya muke son alaƙar nan ta ƙullu? Abin da muka gani a cikin library.authors mai suna ID, a ƙulla alaƙa da shi. Wannan shi ake ce ma foreign key. A nan gurin mun ƙulla foreign key ne da muka yi amfani da wannan reference ɗin nan, muka ce library.authors ɗin nan, mun ƙulla alaƙa ne. Saboda haka ake yin foreign key. Yanzu abin da muka ce, mun gaya mai cewa duk abin da muka rubuta a cikin nan, muka saka misali kamar mawallafi na farko, misali mu ce Chinua Achebe, mu ce shine mawallafinmu na farko. Sai muka zo muka saka littafin shi. Me sunan littafin shi mafi shahara ma? Eh? Things Fall Apart ko? Shine littafin shi mafi shahara. To ai za mu sa sunan shi. To tunda a wannan tebur ɗin babu inda muka sa suna, sai muka ce to za mu saka wani sabon field a nan gurin, sunan shi author. Amma kai wannan field ɗin nan ba mu za mu dinga rubuta ka ba. Ko za mu rubuta ka, muna buƙatar mu gaya maka daga ina kake, waye babanka. Babanka shine a cikin gidan table ɗin authors. Duk number da muka saka a nan gurin, idan Shino a nan gurin yana number 50 ne, to idan muka zo muka sa 50 a cikin nan gidan, to wannan littafin na Chinua Achebe ne. Achebe ne ko Achebe ne? Eh? Achebe. Oho. Ba farilla ba sallan ba sunan manzo Allah ba ne da zan kasa fada. To sai muka ce on delete cascade. Wannan sami on delete cascade ɗin nan referential reinforcement ne. A tabbatar kafin a goge abu, an tabbatar ba a goge shi ba, yana da uba a cikin shi. Sai muka ce available, shin littafin nan akwai shi ko babu shi? Sai muka sa boolean, sai muka ce zama mene? Default, akwai shi. Wannan shi ne littafi na biyu. To yanzu idan muka yi running din wannan, in muka yi running din shi, matsalar da za a samu, zai yi mana running din wannan, zai mana running din wannan. Idan muna son kawai wannan muke son mu running, sai mu highlighting daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Za mu highlighting, sai mu running. Zai ignoring din wannan, zai yi running din wannan. Saboda haka yanzu idan muka sake refreshing din wannan table din namu, za mu ga a cikin teburan mu, za mu ga muna da table din mene? Books, wanda muka yi creating. Subhanallahi. Za mu yi creating din members. Ga members ɗinmu waɗanda, wato waɗanda suke zuwa haya ko suke shigowa library ɗinmu. Muna buƙatan mu ba member ɗinmu serial number ɗin shi, full name ɗin shi, email ɗin shi da date ɗin da ya join. Ba mu da matsala. Mun yi creating table library, ya kamata mu sa if not exist ko? Za mu highlighting ɗin shi, za mu yi running ɗin shi. So da haka shi ma ga shi ya mana running ɗin shi. Table na ƙarshe da za mu yi creating shi, za mu yi creating table ɗin borrowing, yadda za mu dinga sa record ɗin masu aro. In mutum ya zo aron littafi, mu saka information ɗin shi. Gashi Muna buƙatan mu creating ɗin borrow records, sunan table ɗin kenan ko? Record serial number, sannan book ID, wani littafi ya zo ara. Muna da sunan littafai ko? Saboda haka ga table ɗin shi. Mun ce shi ba zama mana mene? Reference. Sai muka ce a haɗa shi da book ID, book ID ɗin shi on delete cascade. Sai muka ce member ID, muna da table ɗin member ko ba mu da shi? Muna da shi. Sai muka ce shi ba ya duba cikin library.members ya gani, shi ma on delete cascade. Sai muka ce borrow date, date ɗin da mutum ya yi borrowing, a sa mana date ɗin shi. Current, muka ce default ya sa mana current date, ya sa mana date. Kun san muna yin amfani da timestamp ko? Timestamp shine ya sa mana lokacin da aka yi mene, lokacin da aka shigar, zai sa mana date da time ko? Amma date shi ko zai sa mana date ne, ba ruwan shi da time. Saboda haka amma current timestamp, ba mu za mu saka time din ba, ba mu za mu saka date din ba, ya saka mana date din da kanshi. Sai muka ce return date, date din da ya dawo. To shi wannan shi za mu shigar da shi, za mu shigar da date din da ya dawo da shi. Sai muka ce constraint. Constraint, yanzu muna son za mu reinforcing din wannan table din. Muka yi constraint, muka ce check return, ya duba mana an dawo da littafin nan, domin karuwa da aran littafi da baya nan. Sai ka yi amfani da wannan check. Sai muka yi creating din return date is null, a tabbatar date ɗin da aka ce za a dawo da shi is null, or return date is greater than borrow date. Mun ɗan rubuta ɗan ƙaramin code ne a nan gurin. Muka ce ya duba mana wannan return date ɗin nan, wannan return date ɗin nan is null. A tabbatar wannan ramin is null, is null. Wannan ramin is null, babu komai a cikin shi. Wannan reinforce ɗin nan da muke son mu yi, yayi mana checking ɗin gidan nan, ya tabbatar littafin da muka ce za mu ara, da muka ce an ara, ba a dawo da shi ba, is null, ba a dawo da shi ba, ko kuma a'a, ya zama greater than date ɗin da aka yi borrowing. Wani date ne? Misali yau muna 19 ga watan 8. To idan ya ga an ce 20 ga watan 8 a gurin wannan date ɗin, kenan an dawo da shi. To tun da an dawo da shi, to yi mana creating ɗin wannan constraint ɗin nan. Constraint ɗin nan shine ya tabbatar da an samu wannan asset ɗin nan, cewa kada a ba da littafi da yake waje, kada kuma a ba da littafi da ba a dawo da shi ba. So wannan kenan, shi ma sai mu yi running ɗin shi. Yanzu gashi. So haka idan mun sake refreshing ɗin wannan, za mu ga muna da teburan mu ga su nan guda huɗu. Muna da authors, muna da books, muna da members, muna da borrow records. Wannan shine ilimin SQL ɗin da mutum zai yi. Me ya ƙari shine yau mun ƙara da schema. A cikin wannan table ɗinmu na library muna da schema kala biyu, muna da public, muna da mene? Library. To yanzu mu ƙaddara a ce a cikin kuma library ɗinka, tunda misali ƙasashen Turawa za ga a library kuma akwai gym. Gym. Wannan members ɗin nan, dole duk wani member da yake nan gurin, member ɗin library ɗinmu wanda yake shiga ya ari littafi da sauransu, ai wani zai iya zuwa, shi ba littafi zai ara ba, zai iya zuwa ne ya ce misali ya zo gym ne, ko ba gym bane, ko ba gym zai zo ba? Okay, to za mu zo nan gurin mu ce ya sake mana creating din schema. Misali zan gwada ne kawai, create schema, mu ce gym authorization. Kar ku manta, in dai za ka creating din schema sai ka bada authorization. Ina fata an gane. Muna da wani user bayan Postgres? Babu, ko sai mu rubuta shi? Sai mu terminating. To sai mu Sai mu running ɗin wannan schema ɗin. Da Allah ya yi ko bai ba? To yanzu idan muka yi running ɗin shi, schema ɗin guda nawa ne? Guda uku. So da haka yanzu idan mun tashi members, muna son members, muna son a cikin nan gurin a samu members. Ba maganar littafi muke so ba, members muke so. Kun ga table ɗin members daman ba shi da wani alaka da wani table, ko yana da shi? Ba shi da alaka. A nan gurin shi kaɗai yake. Primary key ɗin shi ne full name ɗin member, sai email, sai date ɗin da aka yi joining. Saboda haka yanzu sai mu canza wa wannan ya koma mene? Jim. Sai mu run ɗin shi. Da Allah ku bani hannu, ku bani hannu. Ko a bada 10,000, na ma fi son 10,000 nan. Idan muka yi running, muka koma cikin table ɗinmu, muka buɗe table ɗinmu, da Allah muna da shi ko ba mu da shi? Muna da members ɗinmu. Muna da members ɗinmu. Wannan shine. To a yanzu the next abin da nake son zami, sai abin da muke cewa indexing. Indexing. Wannan indexing ɗin nan, ana yin indexing, ana yin indexing, ka sa wani abu ka ce mai indexing. Amma SQL idan muka buɗe gurin da za ga inda ake cewa a sa primary key, akwai unique, za ku ga akwai index, akwai unsigned. Kun tuna? Kun manta? Kai, subhanallahi, kun manta. Kaga database guda biyu, MySQL zai yi running, ga Postgres shi ma yana running, yana checking ne. Babu abin da ya haɗa port ɗinka da port ɗin shi. In ma za ka tashi ka tashi, wallahi in ma za ka tashi ka tashi, ba abin da ya haɗa ku. Yawa ya tashi. Ga shi MySQL. Misali in mun zo za mu creating ɗin, mun yi creating ɗin misali mu shiga cikin nan staff structure ɗin nan. Let's say a ce mu edit ɗin wannan sunan. First name, order name. Ce bari mu ƙara wani field. A wannan field ɗin, a gurin index ɗin nan, idan muka buɗe, ba a nan muke zaɓen primary key ba? Idan muna son column ya zama unique, ba nan muke sa ba? To me amfanin wannan index ɗin da ake rubutawa? In ka zaɓi index, wannan index ɗin kana ce ma database ɗinka wannan gidan yana da mahimmanci. Bayan mahimmancin shi, sannan kuma idan ana yin searching as a zama very fast time search, a sa cikin 'ya'yan searching. So haka idan ka tashi za ka yi search, zai zo maka da sauƙi. To ya za a yi mu creating ɗin index? Ya za a yi mu creating ɗin index a cikin Postgres? Muna son mu create ɗin wani column, mu ce wannan column ɗin a yi indexing ɗinka. Kawai za ka ce create index ne. Create index, sai ka kira sunan index ɗin da kake so, ka ba index ɗinka suna. Misali, kamar mu ce sunan shi IDX. Wannan IDX ɗin yana son in gane cewa index ne, underscore books, dan ina son index ɗin book title. Tunda maybe zan yi searching, zan yi creating wani search box da nake son in dinga kiran sunan littafi. To wannan sunan littafin sai in yi indexing ɗin shi. Wannan field ɗin na littafi, ba muna da field na books ba? Ba za mu rubuta sunan littafi ba? Misali, Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Misali, Muwatta Malik. Misali, Kitabut Tauhid.
Misali risala, misali sunan littafi, tarjama Alƙur'ani mai girma, za mu rubuta su. To waɗannan sunayen muna son wannan database ɗin sunayen nan ya sa suna da mahimmanci. Wannan sunayen me mahimmancin su? Idan an zo za a yi searching, zai yi saurin ɗauko su. Shine amfanin yin indexing. So haka mun gaya mai cewa muna da wannan indexing ɗin, suna ne mu muka rubuta shi. Sai mu gaya mai cewa a ina muke son ya gano mana wannan index ɗin inda yake da mahimmanci. Sai mu ce mai on library. Dala wannan library ɗin da muka rubuta mai shi schema ne, library.books books, sai mu sa title, sunan nan da yake jiki. Ba title ba ne a jikin shi? Sunan books ba title ba ne? Ba gidan wannan title din ba ne? To wannan sunan abin da muka yi, kamar mun zo nan gaba mun ƙara mai, mun ce mai index, mun rubuta mai index a jikin shi. So haka sai mu running din shi, mu sa termination ko, sai mu running din shi. Gashi yanzu ya created din index din. To yanzu mu dawo cikin nan gidan, mu dawo nan gidan, mu rufe gym ɗin nan namu, mu buɗe gym ɗin nan, mu zo inda aka sa index. Mun ga index, mu buɗe nan. Mun ga wani abu da aka indexing din shi? Ba abin da aka indexing din shi. Mu dawo cikin nan, mu shiga cikin library, mu shiga tables, mu shiga books. Da Allah, akwai index ko babu? Akwai. Wannan shine yake nuna mahimmancin cewa wannan field ɗin nan an ba shi mahimmanci cewa a dinga za a iya indexing ɗin shi. Ok, to yanzu abin da za mu yi, za mu zo mu inserting ɗin data ɗin, za mu zo mu inserting ɗin data ɗinmu. Za mu inserting ɗin data ɗinmu. Kun gani, insert into, kun ga sai da muka kira library ɗin, sai muka kira sunan inda muke so mu saka. Me yasa? Saboda muna da schema wadda ba public ba. Inda public ne kawai za mu sa kawai insert into, kawai sai mu sa sunan wannan ɗin. Mun ce insert into library.authors, muka ce muna da name. In ba ku manta ba, cikin field ɗin da muka yi muna da birth year, muna da nationality, sai muka ce values ɗin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi 1924 Nigerian, Sheikh Dahiru Usman Bauchi 1927 Nigerian, Sheikh Ahmad Bamba Mai Rogo 1940 Nigerian, sai Imam Malik bin Anas 1771 Arabian, Balarabe ne, amma Almaliki za mu sa. A'a, Almadani, mu bashi dai al'arabiyyan ɗin, Balarabe ne ko? Sai muka zo muka ce to muna son za mu saka books, insert into library.books, sai muka ce muna da title, muna da published year, muna da generic, sannan muna da audio ID. Kowane malami a nan gurin za mu iya haɗa shi da littafin da muke so mu saka shi. To kalli yadda aka rubuta Ruwan Bagaja 1957 Islamic Literature 1, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba shi ya rubuta ba. Za mu sa Raddul Azhan ila Ma'anil Quran. Quran. Raddul Azhan ila Ma'anil Quran. Sanda aka yi publishing ɗinta na jin 19 saboda kawai na yi generating ɗin random text ne, shi yasa. In ce 1982 misali, Islamic, mu ce tafsir. Tafsir, kun ga mun sa wan ɗin shi. Shi al-Aqida at-Tahawiyya, sharhi na Hausa, 1970, muka sa 1.
Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai tafsirin Alqur'ani Hausa Translation 1985, tafsir muka sa tafsir ɗin, bari mu sa 1i tunda 1i suka sa tafsir. Idan muka duba nan gurin da aka zo aka sa tafsir Alquran, kun ga an ƙara sa apostrophe a nan gurin. To wannan apostrophe ɗin da aka saka, in ba a sa wannan forward slash ɗin nan ba, backslash ɗin nan, to escape ake ce mai ko? Eh, escape code. In ba a sa wannan ba, tunda zai shigo mana shi cikin database ne, kuma mun sa shi a cikin wannan, to zai nuna cewa wannan shine ƙarshe. Shi yasa aka saka wannan. So da haka yanzu ba sai mun damu da wani gyare-gyare ba da sauransu. So da haka bari mu running ɗin waɗannan, bari mu running ɗinsu. Kun gani ya gaya mana wannan muna da problem, shi yasa na so ɗazu dama in gyara. Bari mu saka Malik, Imam Malik failing row constraint contain 4 Imam Malik. Okay, yana gaya mana cewa ya sa mana waɗansu kaya a ciki. Bari mu ce ya ba mu list, select all from, ya za mu rubuta library.authors .authors muke so ya bamu. Bari mu running ɗin shi mu gani akwai kaya a ciki. Bai sa mana kaya a ciki ba, amma yana mana complain. Complain ɗin me yake mana? Yana mana complain cewa a cikin wannan, a ina ne mana magana? Kun ga muna da name, muna da birth year, muna da nationality ko? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi 1920 Nigerian, Sheikh Dahiru Usman Bauchi 1927 Nigerian, Sheikh Ahmad Bamba Nigerian, Imam Malik bin Anas 17 Arabian. Ya kamata a ce yayi. Ya ce failing meaning birth year check Imam Malik bin Anas. Okay. Dalili shine ai lokacin da muka zo muka ce ya bamu sunan mawallafi, gurin da muka ce ya bamu shekara, ai mun ce mai ya tabbatar ya wuce shekara 1500. Shi kuma Imam Malik yana da shekara nawa ne? 700. So da haka dole mu zo mu rubuta, mu ƙara 1 a nan gurin. Bari mu ƙara 1 a nan, ko mu canza sunan malami. Ko ban cancanci in shigo nan ba? Yawwa, to in kuma kun ce in cire sunana, sai in cire. Yaushe ne birthday din? Allah ya sauke. Akwai matsala a cikin shekara 200. Sauran nawa da Allah ku lissafa. Saboda a ciki mun bashi ƙa'ida, mun ce shekarun ya yi checking. Kun tuna san da muka tashi rubutawa? Bari mu koma sau mana ku gani. Kun gani? Birthday din sai da muka ce mene? Check. Ya tabbatar mene? Birthday is greater than mene? 1500. Dala ku dan ba da hannu. Wannan su ne fa ilimin, shine abin da ake yi idan an tashi rubuta SQL. Su ne abubuwan da ake son ka dinga kiyayewa. Saboda haka yanzu tunda mun canza mawallafi, za mu yi run ɗin shi. Da Allah ya yi ko bai ba? Ya yi. Saboda haka bari mu zo mu ce mai magani kayan sun shiga. Gashi. To yanzu inda za mu samu matsala, inda za a samu matsala, mun yi attempting sawa har sau uku.
Shi yasa gashi number mu ya fara daga 9, 10, 11, 12. Yanzu idan muna so, tunda mun zo mun riga mun faɗa mun ce wannan littafin author number 1 ne, wannan littafin author number 2, wannan author number 3, wannan number 04, wannan number 01. Ya kamata a ce ko dai mu canza wannan nambobin da kanmu, ko dai mu canza wannan nambobin da kanmu, ko kuma mu rubuta wannan number da kanmu, ko kuma idan kana so sai kai dropping ɗin table ɗin nan, kai dropping ɗin shi da kanka. Kamanya misali, a bari mu sake rubuta saboda za mu zo mu kaci wancan kalmar drop, sai mu ce table, sai mu faɗa sunan table ɗin, sai mu faɗi sunan table ɗin. Me sunan table ɗinmu? Library dot mene? Authors ko? Me running ɗin shi. Yanzu ya ce mana akwai matsala saboda table ɗinmu akwai cascade, akwai constraint reinforcement ɗin da aka ce mai yayi amfani da shi a gurin mene wannan. To shi ma sai mun yi dropping ɗin index ɗin nan, zai ɓata mun lokaci. Bari in yi right clicking ɗinka, ya haƙuri. Ina kake? Authors ko? Bari in yi right clicking nan gurin in ce drop cascade. Ya cire shi? Ya cire ko bai cire ba? Ina ɗaya table ɗin? Akwai shi? Babu ko? Table ɗin authors babu ko? Yawwa, to yanzu mu running ɗin table ɗin authors. Gashi nan. Yanzu ya dawo. Ya dawo. Sai kuma mu sake zuwa inda muka yi indexing ɗin nan. Nan ne muka create indexing ko? Mu duba index ɗinmu, ina index? Akwai shi? Babu. Sai mu dropping ɗin shi. Sai mu zo shi kuma mu ce ya mana creating ɗin index ɗin. Yanzu ga shi yayi. Ya ce akwai shi ko? Exist. Ok, to tunda akwai shi bamu da matsala. A'a. Ok, ba mu da matsala, cikin books ne ko? Ba shi zami ba. Yanzu mu zo mu ce muna son zami duba, ya duba mana authors mu. Kun ga babu kuma a ciki ko? Yanzu sai mu zo mu sake zuba mai kayan authors ɗin. Kaya sun shiga? To mu sake running ɗin shi. Dala mun samu ko mu samu ba? To shi ma a bada hannu. Abin da yasa ake bada wannan hannun, abin da yasa ake bada hannun saboda irin masu ɗan gyangyaɗi sai su farka. Ko wanda ma bai san ana wani abu ba, da ya ji an gabi sai ce to me ya tsallake. Ku duba ku gani codes ɗin mu, advantage ɗin yin wannan kenan. Za ka yi ta dawowa ka yi ta run ɗin shi, ka riga ka saka. To yanzu mun riga mun saka list nawa ne? Mun saka list na authors ko? To sai mu zo mu saka list nawa ne? Books. Layi na yi tsammanin zan gama wannan cikin mintuna 5, 6, 7. Har yanzu ban fara karatun da nake son muku ba yau. Har yau mun fara muku karatun da nake son mu fa. Ban fara karatu fa. Information ya zo ko bai zo ba? Ya zo. Saboda haka yanzu shi ma za mu iya zuwa mu zo nan ƙasan shi, za mu iya zuwa nan mu rubuta mu ce select, mu ce mene? All from library dot mene? Books. Shi muke son mi muna sai bamu list of books ɗin. Sun shigo ko ba su shigo ba? Kaga ga Radul Azhan, Ga Al-Aqida At-Tahawiyya, ga tafsir na Alqur'ani, ga Dala'il Khairat, ga Fiqhul Muwatta, ga kariya daga sharrin shaiɗan, fatawar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Gashi. Kaga duka littafan an ce they are all available. Wannan kun ga an ce auto 1 1, wannan auto 2 2, wannan auto 3 3. Za mu iya ƙara wani abu, mu ce order by, sai mu ce mana order ɗinsu by auto ID. ID, sai mu ce ascend, ya jera mana su. Mun ka duba za mu ga muna da 1 1 2 2 4 3 1. To yi mana gashi. Mun yi amfani da ilimin SQL, kun ga ba mu 1 1 1 2 2 3 sai 4 4. Yayi ko bai ba? Idan muka ce yi mana descending ɗin shi, descending, ya fara da 4, sai 3, sai 2 2, sai 1 1. Wannan shine ilimin SQL ɗin, shine ilimin relational database, shine abin da za ka zo ka shanye shi, shine asalin karatun shanyewa, ba irin takardun da kuke rubuta ba kuke shanyewa. Wannan su ne ilimin da ake shanyewa. Duk karatun da muke muku a nan gurin da codes ɗin da muke rubuta muku, su ake shanyewa. Sai ka ji an ce ka zama cikakken coder. Ko kana full stack, sai kuma ka zama coder. Komai yana kan kawai. In kana rubuta code ɗin kawai, baka buƙatan ka ce ya ma ake yi, ya ma zan yi kaza, ka shanye shi kawai da kanka. Waɗannan abubuwan. To yanzu za mu ƙara mi inserting ɗin members ɗinmu da sanda kowa ya zo ya karɓi takardu. Mi inserting ɗin members. Mi inserting ɗin members. Shi ma kamar yadda muka gani, insert into member Fatima Yusuf, Salisu Hassan, Amina Bello, ga kowanne mun sa shi. Dama abin da muka ce a sa mana full name ɗin shi, a sa mana email ɗin shi, ga shi mun sa values ɗin. Sai borrow record, sanda kowanne ya ara a cikin record an ce a yi a saka book ID, littafin da ya ara, wa ya ara littafin, member number 1. Sannan borrow date, yaushe ya ara, ga date ɗin da ya ara, yaushe ya dawo da shi, ga ran da ya dawo da shi. Amma wannan is null, wannan is null. Akan wannan ne za mu yi karatu, za mu yi ya mana ya shigo mana da shi. So haka za mu iya cewa muna son mu ce mai select all from library dot mene members. Gashi ya gaya mana members ɗinmu. Akwai Salisu Yusuf, Fatima Yusuf, akwai Salisu Hassan, akwai Amina Bello. Duk wanda muke son mu ƙara, za mu iya zuwa mu ƙara shi a nan gurin. To yanzu wannan select kawai, select, ascending da sauransu, duk they are all small abubuwa. Ƙananan abubuwa ne. Yanzu abin da nake so, za mu yi advanced query. Wannan normal query ne. Misali normal query. Misali wannan table ɗinmu da muka ce muna da column ɗinmu, muna da sunan littafi, authors, muna da wannan. Da muka sa shi ya mana running ɗin littafi, littattafai. Wurin sunaye mun sa shi ya ba mu number ne. To waye mai sunan littafin, waye mai littafin, waye shi? Kaga record ɗin da ya da mana, ya da mana da number ne. To yanzu sai ka amfani da ilimin SQL.
Abin da muke ce ma join, ko kai abin da muke ce ma union. Tunda muna da table ɗin, muna table ɗin authors, sannan muna da table ɗin books, me yasa ba za mu rubuta sunan mawallafi ba instead of mu sa number ɗin shi? To dole sai kai amfani da kalma da muke amfani da ta join, sai kai amfani da join. Misali, za mu iya zuwa mu ce select. To dole kowane schema sai mun kira sunanta. Misali, select misali mu ce a dot name, mu sa comma, b dot title, title, comma, b ko kuma bari mu fara ma da title farko, bari mu fara title. Ina son ya bani title, b dot title, sai in ce b dot genre, sai a dot name. Idan muka duba a cikin table ɗinmu na, muna da title a nan, haka ne? Muna da wannan genre ɗin a nan gurin, amma ba mu da name. Wannan shi ke nuna maka cewa za mu haɗa teburan mu guda biyu ne. Wannan shi ne za mu yi joining ɗin tebur ɗinmu. To wannan name ɗin nan, ko da ka shiga cikin authors ɗin nan, za a ga shi ma title ne a gurin babu. Sai mu ce as authors, author. Wannan alias kenan, cewa mun canza mai suna. Wannan field ɗin nan, maimakon ya ba mu field mai suna name, sai ya ba mu field name, ya ba mu suna authors. Sai mu ce mai from. Kun san muna cewa select all ne ko? To wannan instead mu ce ya ba mu book ID, ya ba mu title, ya ba mu wannan, tunda in mun sa wannan all ɗin nan zai ba mu komai da komai ne. A yanzu mun yi selecting, mun ce kawai muna sai ya ba mu title ne, wato ya ba mu wannan sunan, ya ba mu wannan sunan. Sannan muna da author ID, ba mu kira author ID ba, sai muka ce muna son name. Wannan kuma name din muka canza, muka ce canza mana da sunan author a gurin. From, daga wani table ne aka samu waɗannan abubuwan da yawa? Ba daga wannan table ɗin ba. Table ɗin menene? Eh, books ko? Sai mu ce library dot books. Daga wannan table ɗin library dot books. To wannan sai muka ce mun ba shi initial na B. An ga wannan B ɗin ko? Kenan ya duba a cikin library ya ɗauko mana title, ya duba a cikin books ya ɗauko mana title, ya duba a cikin books ya ɗauko mana wannan. Shine dalilin sa wannan. Maimakon mu zo mu rubuta, kalla abin da muka rage ma kanmu, library dot books dot title. An rage ko ba a rage ba? Sai aka sa kawai wannan B. Sai muka ce duk inda aka ga wannan B din tana representing din library.books ne kawai. Abin take representing kenan, from library. To matsalan yanzu idan muka ce za mu yi running din wannan SQL din, matsalan muka ce za mu yi running din SQL ɗin nan ba akwai matsala. Menene matsalar mu? Matsalar mu shine akwai wannan sunan na name ɗin nan, kuma alhali a nan babu name. Bari mu yi running din shi. Za ku ga ya ba mu error. Kun gani? Ya ce mana wannan a.name ɗin nan gaskiya bai san shi ba. Bai san shi ba, gaskiya bai san shi ba. Me matsalar rashin sanin shi? Shi ya ga an ce ya duba cikin library. Wannan library inda aka sa ya duba, ya duba cikin wannan members, ya duba cikin wannan books ɗin nan, ya ga tabbas akwai wannan. Yanzu da za misali mu ce mu cire wannan. Mu cire shi. Mu zo mu cire wannan comma ɗin, domin na ƙarshe ba a sa mai comma. Mi running, mi highlighting, mi running, saboda in ba mi highlighting ba muka running. Dala mun samu information ko mun samu ba? Mun samu, ba mu da problem.
Amma tun da matsalar shine mun zo mun sa name, to dole sai mun faɗa wannan name ɗin daga wani table yake. To ba za kuma ka zo ka sake cewa from kuma ba, haba ɗan uwa, from ɗaya ake sakawa. To sai kai abin da ake ce ma join. Kawai sai ka ce join. Join. Ya maka joining ɗinsu. In ka ce join ɗin nan, baka gaya mai cewa zai maka left join ba ne, zai maka right join ne, zai maka inner join ne, ko ka ce maka ya maka join. Sai ka kira sunan ɗaya teburin da aka haɗa. Kaman ka ce from this table and from this table, shine kalmar join ɗin nan. Sai ka zo ka ce join, sai ka ce library dot mene? Authors. To me ya kamata mu ƙara a gaban? A. Domin ai a nan gurin mun zo mun ba da A ɗin nan. Library dot A. To amma problem ɗinmu shine idan muka bar shi haka akwai matsala. Misali, mi terminating ɗin shi. Mi terminating ɗin shi. Mi running ɗin shi. Ya ce mana bai san wannan A ɗin ba. Kuma da gaske akwai A ɗin, mun bashi cewa library ɗinmu is A, kuma a nan gurin mun bashi A ɗin nan. Abin da ya sa, saboda idan za ka yi joining, sai fa ka faɗa kunnen dokinsu cewa a cikin teburin nan na authors ɗin nan, duk abin da aka gani a cikin ramin ID ɗin shi daidai yake da ramin da za a gani a cikin books ID ɗin shi. Shi ne kawai abin da ya rage baka saka ba. Bayan ka saka, sai ka ce on, sai ka ce b, b dot menene? Authors, b dot author ID, b dot author ID. A shiga cikin wannan b ɗin, library dot books ɗin nan, akwai wani column mai suna author ID. Akwai wani gida mai suna author ID. To duk abin da aka gani a cikin author ID ɗin nan is equal to a dot author ID. A duba cikin ramin authors ɗin nan, ina za mu samu wannan ɗin? A duba cikin books, a duba cikin authors. Farko dai a fara dubawa cikin books. Shin a cikin books akwai column ko kuma field mai suna author ID? Akwai shi? Idan akwai shi, in akwai shi, mu koma sama. Muna da shi, ga shi nan, books. Akwai author ID ko babu? To duk ID da aka gani a nan gurin, ba ana karewa da 1 ba, wani ya kare da 2, wani ya kare da 4, wani ya kare da 3. To duk number da aka gani a cikin nan gurin, a duba mana cikin books. A gani a cikin books akwai column mai suna author ID shi ma. Mu koma sama wurin books, ga books. Akwai shi ko babu? Akwai shi. To duk number da take nan gurin daidai take da number da take nan gurin. Saboda haka yanzu in kai running din shi, ka abu da muka sa join, sai muka ce library.author, muka bashi suna A, sai muka ce on abin da yake cikin author b dot author ID equal to a dot author ID. Matsala a nan gurin, shi yasa da yawa professional in sun tashi yin sunayen database ɗinsu suke ba shi initials, saboda irin wannan rikicin. Me initials? Ni idan na tashi yin tebura ta, ku kalla, mu dawo nan gurin. Misali, mu shigo cikin wannan COVID, wannan table ɗin COVID ɗin nan. Ina jin ya tsaya. Aha, ya tsaya ne. In na buɗe table ɗina, misali kamar wannan admin ɗin nan, bari in buɗe structure ɗin shi. Kun ga AD, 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 AD. Wannan shine initials. Duk table ɗina ina ba shi suna. Misali, admin profile. Me nasa? ADP, ADP. Problem ɗin shine in ba ina ba da wannan initials ɗin ba, dole idan na tashi rubuta SQL ɗina sai na dinga rubuta wannan abin. Dalilin saka wannan A ɗin nan da B ɗin nan, dalilin saka su saboda zai iya yiwuwa a cikin columns ɗinsu akwai masu suna iri ɗaya. Mu kalli sama nan. Da muka zo muka ce mi inserting ɗin library authors, muka ce muna da mene? Name ko? Nan muka zo muka ce muna da title. Sunan ya bambanta ko bai bambanta ba? Ya bambanta. Muka zo muka ce birth year a nan gurin. Nan muka zo muka ce publish year. Da Allah, mun canza suna ko mun canza ba? Sai muka zo nan muka ce nationality. Da nan gurin babu wani abu mai kama da nationality. Amma issue din shine a nan gurin akwai author ID. Wani zai ce, "Malam, ai nan babu author ID." Ka manta da ka koma cikin, subhanallah. Da ka koma cikin table ɗinka, sanda kai create ɗin table ɗin authors ɗinka, ba gashi nan ba? Ko ba shi sunan ba shi ba ne a nan gurin? To zuwan wannan sunan a nan table ɗin akwai mai suna iri ɗaya da wancan, shi yasa dole ka dinga ba da initials. Amma idan sunayen ba iri ɗaya ba ne, ba ruwanka da wani cewa sai ka dinga bashi B dot kaza, B dot kaza, B dot kaza, ba ruwanka da wannan. Mutukar a ciki ka ce from library dot kaza, join library dot kaza, ba sai ka dinga badawa ba. Zuwan wannan sunayen iri ɗaya irin za a iya samu, sai aka ce mai to A dot author, A dot name, B dot title, sai a ce mai B ɗin nan na wane ne, A ɗin nan na wane ne. So haka yanzu gashi, yanzu idan muka tashi running ɗin wannan, in muka tashi running ɗin shi, gashi kun gani ya ba mu title, ya ba mu wannan, ya ba mu author. So haka ya ce Raddul Azhan na Malam Abubakar Gumi ne, Al-Aqidatu Tahawiyya da aka yi sharhinta da Hausa Malam Abubakar Gumi yayi, tafsirin Alqur'ani da Hausa Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi, Dalail Khairati da Hausa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya karanta ta, sai fiqhu na Al-Muwatta Malik da aka yi commentary din shi da Hausa, aka hada shi da ilimin kwamfuta, sai Salisu Hassan Wai Masta yi shi, sai kuma kariya daga sharrin shedanu Islamic Ahmad Bamba, sai fatawar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, fiqhu ne da ibada Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi shi. Sun haɗu ko ba su haɗu ba? Sun haɗu ko ba su haɗu ba? To ni ma a haɗa ni. Yawwa. Amin. Wannan shine yanda ake yin wannan join ɗin. To bari mu yi aggregate. Me aggregate? Aggregate muna son mu san ai mana grouping ɗin, za mu yi amfani da kalmar group ne. Muna son kowane malami a haɗa mana littafan shi. Misali na biyu, za mu yi aggregate. Me muka rubuta? Select a.name, sai muka ce count. Kalmar count a irga mana. Count b.book id, b.book id. A book ID ɗinmu, a ina za mu samu wannan b ɗin nan? Mun ce b ɗin nan tana cikin books. Kar ku manta, a nan gurin mun samu sunayen Malam Abubakar Gumi so nawa? So uku. Sheikh Dahiru Usman Bauchi mun samu so biyu. Wannan saboda record ɗin bashi da yawa ne. Kaddara a ce library ɗin ne da gaske aka rubuta littafin, aka sa rubutai littafai. Za ka iya samun library guda ɗaya tana da littafi sama da 500,000.
To amfanin wannan, sai muka ce select a.name, sai muka ce count, a irga mana wannan count ɗin nan da capital letter ne, ita ma reserved word ce ta mene? Ta SQL. Count. Sai muka buɗe bracket, sai muka ce book ID. Ka buɗe bracket, ka sa ta a cikin bracket, sai ka sa book ID. Kasancewar wannan book ID da muka sa wannan b dot book ID ɗin nan, sai muka ce wannan book ID ɗin nan, muka ce as total books, a canza mai suna. Alias ɗin nan muka ce mai wannan book ID ɗin nan a canza mai suna ya koma total book. Sai muka ce from authors. Farko wannan name ɗin da muka ce a ɗauko mana shi daga cikin teburin authors ne. Sai muka ce mai left join. Left join, me yasa muka ce left join? Wannan left join ɗin nan, ko malami na da littafi ko ba shi da littafi, a saka mana sunan shi. Shine amfanin left join ɗin nan. In ka haɗa tebura guda biyu, tebur ɗin da ka kira a left join, to ɗan uwan shi, ko da kaya a ciki ko ba kaya a cikin shi, a ɗauko information. Saboda haka kenan muna buƙatan a ba mu duka sunan littattafan da aka samu a ciki inda suka yi daidai. Me bambanci tsakanin na saman can? Kawai wannan kalmar left ɗin nan. Saboda haka ya ba mu shi on a dash author is equal to d dash author. Sai muka ce group by name, sannan ya tattara mana shi da sunaye. Me bakon abu a gurin nan? Abu uku ne bako a cikin a nan gurin ku a karatun da muka yi yau, amma a karatun da muka yi yau wanda ba mu yi shi a baya ba, guda biyu ne kawai. Wannan kalmar count ɗin nan, wannan kalmar count ɗin nan tana baka dama ne ka yi lissafin abu, ka tattara abu. Misali, za ka yi amfani da count. Abin da yasa da na sa muku wannan abun, saboda za mu zo mu yi page a Flask ɗin, za mu zo mu statistic, mu ce littattafai nawa ne akwai su, littattafai nawa na kyauta. To sai mu amfani da wannan count ɗin nan, sai mu amfani da wannan count ɗin nan. Mun ce select name. Da mun cire wannan count ɗin nan, mu cire wannan kalmar count ɗin, mu cire ta. Me bambanci tsakanin wannan da na sama da na ƙasa? Ba bambanci. To amma amfani da wannan kalmar count ɗin nan da muka ce shine mun ce mai idan ka sa mana sunan author, sai ka sa mana sunan total. Amma sunan total ɗin nan, ba mu da wani column mai suna total ba. Ka sani, ba mu da wani column mai suna total. Muna da wani column ne mai suna book ID. Wannan book ID ɗin nan shi muke son ka canza sunan shi ya koma total books. Kun gane dalilin sa wannan AS ɗin nan? Me nake ce muku? Alias ko? Shine misali nan da aka ce authors. Gaba ɗaya table ɗinmu babu inda muke da kalmar authors, ba mu da field mai suna authors. Amma mun san muna da table muna da field mai suna name. Wannan field mai suna name, me kuka sa mana name? Ka sa mana sunan author, saboda author zai bi mana daɗi. Yanzu a nan gurin an ce name, amma nan duk wanda ya ga author Sheikh Abubakar Mahmud, a wannan shi ya wallafa littafi, ko ba haka ba ne? To abin da muka yi kenan a nan gurin. Sai muka ce mai from library.authors, sai muka ce left join, ya bamu a cikin books. Exactly yanda ka rubuta wannan ne. Left join ɗin nan shine a cikin wannan littafin books ɗin nan, books ɗin nan, tunda mun ce mai left, in dai akwai sunan malami, ko an sa littafin shi ko ba a sa littafin shi ba, mu ga sunan shi. Saboda haka idan akwai littafin shi kwara ɗaya, ya ce mana akwai littafin shi kwara ɗaya. Idan babu littafin shi, ya ce mana zero, babu littafin shi. Idan mun ce mai ba left join ba, muka ce mai join kawai, to wanda babu ba zai fito a ciki ba. Saboda haka yanzu bari mu running din shi, mu running din aggregate. Gashi kun gani, ya ce Ahmad Bamba littafi ɗaya gare shi, Sheikh Dahiru Usman Bauchi littafi biyu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi littafi uku, Salisu Hassan Webster littafi ɗaya. Haka ne ko ba haka ba ne? Me aka yi amfani da shi? Kalli abin da aka yi amfani da shi. An ce ya grouping ɗinsu by name. Wannan kalmar group by name shine maimakon ya ba mu sunan Sheikh Dahiru Usman Bauchi so biyu, ya ba mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi so uku, sai aka ce ya grouping, wato ya ba mu suna ɗaya kawai. Suna ɗaya muke so ka ba mu, suna ɗaya kawai muke so ka ba mu, amma sai ka gaya mana adadin yawan shi. Mun yi amfani da select count, muka buɗe bracket, Parenthesis muka zuba a cikin shi. To, yanzu za mu ƙara wani advance. Yanzu muna son kuma za mu sa ya bamu Windows function. Wannan function ɗin da za mu yi amfani da shi, function ne wanda muna son ya ba mu ranking ɗin wato littattafan da aka yi publishing ɗin su based on shekaru. Shekarun littattafan muke so ya bamu. Sannan in ya tashi, za mu yi amfani da kalmar rank da muke amfani da ita a Excel. Kun manta rank in an amfani da ita a Excel yana ba da first position, second position, third position ko? To a shi ma SQL ana amfani da kalmar rank. Za ka yi amfani da kalmar rank. Gashi, select title, publish year. Me yasa a nan gurin ba a sa mai a dot title ba, a dot publish year? Saboda ba za a yi joining table ba, table ɗaya za a kira. Kun gani? Select title, publish year from me aka ce? Library.book. Saboda haka a cikin library ko muke son mu ɗauka. Saboda haka idan misali a ce ba mu yi wannan ranking ɗin ba, bari in sa dash dash. In na sa dash dash ɗin nan, ya make ɗin shi ya zama comment. Mun gane? Yanzu idan muka yi run ɗin shi, muka yi run ɗin shi, ya ce mana from library ko? Eh, abin da ya sa saboda wannan comma ɗin nan. Kun san na ce muku idan babu wani statement za a cire. Da Allah ya ba mu ko ya ba mu ba? Ya ba mu. Ya ba mu. To yanzu abin da muke so mu yi, muna son ne mu gaya mai cewa muna son kai mana ranking. Kai mana ranking. Shi yasa muka kira wannan kalmar ta rank. Muka kira rank, muka bi. Suna nan da yawa. Akwai classes da yawa. Ko ka ce functions suna nan da yawa a SQL. Wannan kalmar rank ɗin nan kalma ce za ta yi maka sorting ɗin abu based on farkon shi. Wane ne ya zo farko? Wane ne na biyu? Wane ne na uku? Sai muka ce rank. Da aka ce rank, sai ka ce over. Over, sai ka ce order by. Kun tuna order ɗin nan da muka ce? Order ba shi ba ne zai mana sorting? Muka ce order by publish as rank year. Ku kalla, bari mu cire wannan rank ɗin nan. Zan goge nan, in goge nan. Ba mu da matsala. In muka yi running ɗin shi, na kuma, yawwa. Wannan fa ya kamata ya gangaro nan ne. Nan ya kamata ya zo. Ai sai ka fara cewa from, sai ka ce order by. Muna gani? Order by publish year. Ko? Misali mu ce haka. Idan muka yi running ɗin shi, gashi mun ce mana order ɗin shi by publish year, shekarar da aka yi publishing ɗin shi, ascending. Kun ga ya fara mana da 1750, sai 1970, sai 1980, sai 1982, sai 1987, sai 1989. Gashi duk ya sa mana su. Amma abin da muka zo muka faɗa a nan gurin, muna son yi mana ranking ne. Ranking muke so yi mana. Oh. Yawwa, na dawo da shi. Sai muka ce rank, sai muka ce over, sai muka ce wannan over ɗin nan, wannan rank ɗin ba mu faɗa ba, mun ce mana ranking ɗin shi ta ƙasa ne ko mana ranking ɗin shi sama. Da muka sa rank ɗin kawai mun ce mai, amma sai muka ce wannan over ɗin muka kira over.
A cikin over sai muka ce abinda muke so ya mana order by publish, ya mana ordering ɗinsu by publish, sai ya gaya mana ranking ɗinsu. Abin da muke so shine ya gaya mana wanne ne littafin farko, wanne ne na biyu, wanne ne na uku. So da haka idan mun yi running ɗin shi, kun ga gashi wannan rank here ɗin nan da muka bashi suna ne muka ƙirƙira, muka ce a yi mana order ɗin shi. Kaga ya ce Muwatta Malik shine farko, littafin da ya fi kowanne daɗewa, sai Al'aqidatu Tahawiyya 1970 shine na biyu, sai Kariya daga Sharrin Shedan shine da aka yi shi 1980 shine na uku, sai Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an shine na huɗu. Kun gani an yi ranking ɗinsu, kun gani na biyar, na biyar, na bakwai. In ba ku manta ba, ko a Excel haka rank yake. In ya samu abu masu guda biyu, yanzu waɗannan shekarun 1985, 1985 guda biyu ne. Tun da guda biyu ne, bayan da za a yi kuma a samu six position, saboda an samu mutane guda biyu da suka zama na biyar. Shine kuskuren da malamai a makaranta suke, sai ga yara guda biyu suna da maki iri ɗaya, an ce wannan shine na biyu, shi ma wannan na biyu, sai kuma wanda yake kasan sai a ce shine na uku. Ai babu na uku, an cinye na uku a wurin, sai dai a samu na huɗu. Ina fata an gane. So yanda muke amfani da wannan, mun yi amfani da window function, mun yi amfani da keys na Windows, domin wannan rank ɗin nan da over ɗin nan ba kaya ba ne na MySQL. Ba za ka iya yin wannan ba a cikin MySQL da sauransu. In ka zaki za ka yi, za ka sha mamaki abin da aka rubuta. Next, yanzu za mu yi amfani da i checking ɗin, za mu yi amfani da CTE example. Shi ma yana daga cikin advanced feature na shi Postgres database. Wannan takardar ina gamawa zan samu ku ita a group. Wannan takardar ina gama ta yanzu, muna gama class ɗin zan je ba muku ita a cikin group insha Allah. To mu kalli wannan kalmar da aka fara da ita, saɓani, with aka fara kawai. Duk kalmomin mun saba da select. Me muke son mi a nan gurin? Muna son a gaya mana waɗanda ba su dawo da littafin ba, kuma a gaya mana wani littafi ne ba a dawo da shi ba. Waye wanda bai dawo da littafin ba? Kawai sai aka fara da kalmar with on return. Gaba ɗaya a cikin fields mu babu wani return, babu wani on return, babu wani on return. Sai muka ce as, sai aka buɗe bracket, sai aka rubuta SQL statement. Kamar abin da aka yi, an ce select m dot full name, b dot mene title, sai aka ce from library.borrow. A cikin library.borrow ɗin nan fa akwai matsala. Borrow records ɗin nan, in ka tuna table ɗinmu na borrow, kun ga abin da yake cikin shi: book, member, borrow date, sai kuma return date. Babu wani abu mai kama da full name a ciki, ba wani abu mai kama da full name a cikin shi, ba wani abu mai kama da title ɗin nan. Amma bari ga inda aka samu wannan sunan. Da aka tashi sai aka ce from library borrow.record equal to r. Nan mun kira r, nan mun kira r, ba mun kira m ba, mun kira b. Sai muka ce join, sai muka ce library.members. M ɗin nan, wannan m ɗin nan mun same ta nan ko mu samu ba? To ka koma cikin table ɗinka na members, da Allah akwai full name ko babu full name? To kun ga inda aka samu wancan. Ba dole sai ka rubuta abin a cikin asalin table ɗinka da ka ce wannan da muka ce from library.borrow_records ɗin nan. Wani yana expecting a sa r dot full name, kamar yadda duka a sama muka dinga yi a dot name, saboda a cikin nan gurin a ɗin mu ya fara from Authors shine muka sa A. A'a, ba shi bane. Ko da zaka rubuta sunaye a cikin nan gurin, as far as zaka yi joining ɗinsu daidai, zaka yi joining ɗinsu daidai, baka da matsala. Muka ce nan gurin a duba mana m dot full name, wato a shiga cikin library dot members, za a ga wani field mai suna full name, a ɗauko mana shi. Sannan a shiga cikin books, shine muka ce B, sai muka ce a ɗauko mana title, wato a ɗauko mana sunan littafi, a ɗauko mana title ɗin littafin. To me muke son yi mana? Abin da muke so, where R, ina R ɗinmu take? Ita ce mene? Book record ko? Return date is null. In ba ku manta ba, a cikin waɗannan mutanen, wannan bai ID ɗin nan 2 da ID 3 ɗin nan duka they are null. To shi yasa muka ce yi mana returning wanda yake is null. Sai muka ce select all from all return. Wannan CTE kenan. Wannan mun sa shi ne with all return. Kaman ka ce select this wannan ne from where is equal to as all return. Amma sai ka fara da kalmar with, sai kai defining din shi ka ce all return. Shi wannan return din sai ka ce as, ba muna ba da suna ba? Sai muka buɗe curly brace zuwa nan, muka buɗe curly brace zuwa guda gurin, sai muka rubuta full statement din mu, irin wannan statement din da muke rubuta a sama nan gurin, sai muka rubuta shi a nan gurin. Wannan all return ɗin nan mun ce yayi mana creating din field mai suna all return. A all return ɗin nan da muka sai muke sai sa mana abin da muke so, muna son mu ga full name, muna son mu ga sunan littafin da ba a da shi ba. Saboda haka bari mu run shi mu gani. Gashi an ce Salisu Hassan ya ari littafin Fiqhul Muwatta Hausa Commentary, Amina Bello ta ari fatawa na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ba su dawo da shi ba. A nan gurin mun yi creating ɗin wani table ne wanda ba mu da shi mai suna all return. A cikin shi muka zo muka zuba mai wannan SQL ɗin cewa muna son ya ba mu suna full name. Mun samu full name ko ba mu samu ba? Wannan full name ɗin, idan muka ce full name as suna, B as take take, sai muka yi run ɗin shi. Da Allah bai canza mana sunayen ba. Shine abin da ake amfani da wannan as ɗin nan. Wannan as ɗin alias ne, ka canza mun sunan field ɗin zuwa sunan da nake so. Na ƙarshe, ba zai zama na ƙarshe ba. Mun ce Postgre yana iya amfani da JSON. JSON non-relational database objects ne. Ya JSON yake? JSON example. Kun ga yadda JSON yake. Yana farawa da a buɗe mai curly brace, sai a rubuta misali title, misali wannan shine sunan table ɗin. Wannan shine sunan table. Wannan su ne field. Kun ga an sa title, aka sa buɗe title, aka sa column, sai aka zo aka ce example glossary, sai aka ce a cikin shi kuma akwai wani table mai suna glossary div, aka sa mai title, aka sa mai s. A cikin shi kuma akwai wani table mai suna glossary list, aka ce mai ƙarƙashin glossary list zai ƙara samun wani table mai suna glossary entry, aka sa akwai ID, SG, SGL da sauransu. Wannan shine misalin JSON, shine misalin JSON. JSON file kenan. Kun gan shi.
Duka wannan JSON file ne. Duka nan JSON, banda wannan na ƙasa. Wannan gashi nan an same text ɗin aka yi amfani da XML. Gashi nan duka waɗannan JSON ne. JSON file. IBM JSON example. Za a ga haka JSON file yake. Kun gan shi? Name, kun gani? Name, SKU, price, ship. Haka data ɗin JSON take zuwa. Wato file ne zai zo da shiryayyen rubutu a cikin shi. To kai ba za ka iya yin da MySQL ba, amma za ka iya yin da PostgreSQL. Za ka iya creating ɗin data na JSON. Ya za ka rubuta shi? Ga yadda za ka rubuta shi. Select JSON underscore AGG. Sai ka buɗe bracket, sai ka sa JSON build underscore object. Me yake son ka yi building? Ya baka title. Wannan title ɗin daga ina za a same shi? Za a same shi a b.title. Wanda ya natsu da kyau a cikin ku zai gane wani abu. Cewa exactly SQL ɗin nan ne na select kaza kaza da sauransu, sai tunda ana son a yi amfani da JSON ne. JSON ake so ya bada information a JSON format ake so ya bada information ɗin. To sai aka ce mai title, muna son suna title. Shi ne ka ce b.titles, ka manta kana rubuta as kaza? Ko ba kana rubuta as ba? To shi ne wannan title ɗin. Me ka ce b.title as title, sai ka zo tun da ka fara cewa select JSON AGG, ka buɗe bracket, sai ka ce kana son kai building information ɗinka ne a format na JSON. Shine sai ka sa JSON underscore build underscore object. Domin in ba ku manta ba, shi JSON ba relational database ba ne, yana cikin non-relational database. MySQL ba zai iya maka wannan ba, ko zai maka kana buƙatan ka sha wahala, sai ka haɗa da su PHP zai baka JSON ɗin nan. Amma anan kawai ga abin da zaka rubuta, duk abin da kake so, sai ka ce title ɗinka gashi, year ɗinka gashi, author ɗinka gashi, sai ka ce as JSON book. Duka wannan information ɗinka ya baka su as JSON ne. From library dot books aka baka b ɗin nan, library.books ɗin nan aka baka b ɗin nan, aka baka wannan b ɗin. Sai aka ce library, aka ce join library.authors. Me yasa za ka yi wannan join ɗin? Dala, wa ya ga dalili? Wa ya ga dalili da yasa za mu join? An kira name, yawa Alqasim, an kira name. Tunda an kira name, dole a zo a yi join. Exactly, kawai bakon abu a nan gurin shine wannan select JSON, sai wannan JSON build object ɗin nan, sai ana son ka fara ba da sunayen JSON ɗin naka. Kun sa abin da muka yi? Exactly abin da muka yi joining ɗin nan na saman nan shine abin da muka yi, amma this time around muna buƙata ne a bamu shi daga cikin books da authors ɗin muke so a bamu. So haka yanzu idan mun yi running ɗin wannan, kun ga yadda yake bamu da ko? Bari mu yi running ɗin shi. Kun gani? Ga yadda ya bamu. Kun ga ya bamu title. Na buɗe shi sosai mu gani. Dala, wannan JSON ne ko ba JSON bane? JSON ne, gashi. Kun gani? Sai da ya sa shi in bracket, ya rubuta column ɗin nan, ya sa Radul Azhan, yayi waye waye da sauransu, ya ce auto, gashi shit, sannan ya ƙara badawa. Bari mu kwashi wannan, mu shiga cikin browser, mu ce muna buƙatan JSON formatter. JSON formatter. Yawwa, wanda zai mana formatting ɗin JSON. Bari mu shiga cikin nan gurin.
Mu dama mu sa kaya mana. Wannan zai bata mun lokaci. Ina son in zuba muku ne ga yadda zai formatting ɗin shi. Yawa, gashi. Gashi na zuba wannan. Na ce min processing ɗin shi. Kun gani? Ya nuna mun cewa wannan shine asalin table ɗina. Kun gani? Ina da object ga su nan har guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Misali, in na buɗe wannan object ɗin, ga abin da aka gani: title Raddul Azhan, year 1982, author Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Mun samu ko ku samu ba? Mun samu. Kaga mun yi amfani da shi. Wannan shine kusan gaskiya abin da ya kamata zan nuna mana, abubuwa guda biyar masu mahimmanci a ilimin shi wannan SQL ɗin, a ilimin wannan SQL ɗin. Sai dai bari mu koma table ɗinmu, mu koma wannan table ɗinmu na store, database ɗinmu na store. Muna cikin schema ɗinmu. A wannan table ɗin, na books ɗin nan, wannan bari yi saving ɗin shi. Zan ba shi suna yake gama shi library.sql. To wannan zan tura muku shi yanzu insha Allah. Zan tura shi a cikin group. I hope kowa yana cikin group ɗin. A cikin group zan tura shi, sai ku sake studying ɗin shi. To yanzu za mu buɗe wannan database ɗin. Ina da ragowar minti 10, ina da ragowar sauran minti 14. Kun gani, da na zo na taɓa shi, sai na taɓa wannan. Kun ga ya shiga cikin wannan store ɗin ko? Ya shiga da ni. Za mu ce muna son ya ba mu, misali muna son ya ba mu kayan da yake ciki ga baki ɗaya. Muna da table mai suna mene? Me sunan table ɗinmu? Book, eh? Bookstore shine ai books ne ko? Books muke da shi. Me za mu ce? Select ko all from mene? A books. Ai yana cikin public ko? Bambancin kenan. Mi running. Ba mu da table mai suna books. Kun fa manta. Book ne. Gashi. Muna da title, muna da author, muna da ISBN number, muna da price, muna da quantity, muna da created date, muna da updated date. To yanzu ya kamata mu ƙara columns guda biyu. Ya za a yi ka ƙara columns a cikin table ɗin da ka riga ka yi, sai za ka ƙara su? Za ka amfani da kalmar alter ne, alter. Alt. Kalmar alter, sai ka faɗi sunan table. Alter table.
Me sunan table ɗinmu? Book. Me muke son mi? Sai mu ce add column. Sai ka faɗi sunan column da kake son ka ƙara. Muna son mu ƙara column, muna son mu ƙara columns na cover image da description. Cover image, sai mu ce mai varchar, mu ce 500. Mu ƙara price. Price. Sai mu ce a muna da price ko? Muna da price. Sai description. Sai mu ce mai text. Wannan shine abin da za mu rubuta. Shine abin da za mu rubuta. In za ka ƙara table da already akwai shi, kana son ka ƙara column a cikin shi, za ka yi amfani da kalmar mene? Za ka yi amfani da kalmar alter, dan sai ka ce table, sai ka faɗi sunan table ɗin da za ka ƙara. Me ya ce? Mun samu syntax error ko? Near description. Bari in gani ko kalmar description ɗin nan yana so ya gaya min cewa kalmar shi ce, ko yana son in yi su separate separate. Ko yana so ya gaya min kalmar shi ne, ko yana son yi separate. Ok, to shikenan, ƙyale shi. Sai na ƙara cewa add column. Bari in yi shi ɗaya bayan ɗaya. Ya ƙara kuma ya ce query mene? Alter table successfully. To bari mu ce wannan description. Shi kuma me za mu ce mai? Text za mu ce mai. Ya je ko bai je ba? To bari mu yi wannan select. Gashi. Mun samu ƙarin mene? Cover image. Mun samu mene? Description. Wannan shine. In kana son ka cire column, zaka ce mai alter ne, sai ka ce mai drop column. Sai ka faɗi kalman wannan. Misali, sai nan gurin maimakon mu ce mai add, sai mu ce mai drop. Maimakon add nan gurin sai mu ce drop. Kalmar drop ɗin nan shine ya cire maka shi. Bari mu running ɗin shi. Bari mu dawo da wannan ƙasa. Tunda alter muke yi. Mu running ɗinsu ga baki ɗaya. Me faru? Na? An yi terminating? A ai kowanne zai aikin shi daban ne. Kun san ai ba wa bukatan tun za mu yi dropping ɗin shi mu gaya mai me zai mana. Kun gane? Ba wa buƙata. Gashi idan muka koma, akwai description? Babu, ya cire shi. Za ka iya renaming ɗin column. Idan ka ce alter, ka faɗi sunan shi, sai ka ce rename.
Misali, rename column description, sai ka ce mai, to ai babu shigo, mu ce mana cover image ko cover image, sai ka ce mai to sunan kake son ka samu shi hotuna. Gashi ya canza suna ko bai canza ba? Ya canza. Za ka iya canza data type, ka canza mai data type. Misali, nan mun ce mai ya sa mana shi a matsayin, misali image, mun ce ya sa mana shi a matsayin character varying, ya sa mana ita, that is varchar, ya sa mana ita 500. Za mu iya ce mai a'a, muna son a canza mana column. Za ka yi amfani da alter column kuma. Misali, nan da muka ce alter, nan ba mun ce rename ba, sai mu ce kuma alter again, alter column. Sai ka faɗi, in ka ce alter column, ka ce kana sa a canza maka data type ɗin shi. Muna da column mai suna email type, sai ka zo nan ka ce type, sai ka ce type, nan mu ce mai text, text. In muka duba za mu ga yana amfani da variable character ne. To amma nan mun zo mun ce mai alter column. Kalmar alter column da muka ce, kaga a nan gurin mun ce mai ya mana altering column, yanzu za mu canza ma column ɗin data type. Idan muka yi running ɗin shi, mun canza mai suna zuwa, kun ga ya ce mana ba mu da suna mai, ba mu da kowa, ba mu da mene kowa ne, sai dai mene hotuna. Ahmad, ina ganin kaman karatun nan na yau da yake coding ake ta yi hotuna. Mai running ɗin shi ya yi ko? Yanzu me canza mana data type ɗin shi? Ya canza mana text. Sannan za ka iya dropping ɗin wani abu da aka sa mai default, ko da yake ba sai mun kai zuwa nan gurin ba. Dan dai abin da za mu saka. Saboda haka yanzu wannan da muka zo muka ce mai hotuna ɗin nan, alter hotuna, mu ce canza mana shi zuwa ga var character, varchar mene 500 muka ce ko? Sai mu zo mu ce mai, sai mu ce mai in muna son mu canza mai suna, mai za mu ce mai? Rename ko? Rename mene column. Sai mu ce from hotuna to mene cover image. Cover image. Kar mu terminating din shi nan. Sai mu zo mu ce add column, add column. Wanne ke da muka goge ɗazu? Description. Okay, mun zo mun ce mai alter table, that is ya canza mana table, ya gyara mana column hotuna ya koma da hotuna ne mai mana shi variable character, sannan ya zawo kuma ya canza mai suna, ya canza mai suna daga hotuna zuwa cover image, sannan ya ƙara mana column description, ya sa mana wannan, sannan ya buɗe mana. Bari mu gani idan ba mu da error. Ka kalmar rename, me yasa muka samu matsalar rename? Saboda muna buƙatan kowanne sai mun sa mai alter. Mu terminating nan gurin.
Bari mu run ɗin shi lokaci ɗaya. Masha Allah. Kun ga ya mene? Farko ya canza mana type ɗin table ɗin da muka ce alter column, ya canza mana daga inda yake ya mai da shi variable character. Sai muka ce kuma ya canza mana sunan hotunan nan zuwa cover image, sannan ya ƙara mana column mai suna description. To da haka mu je nan gurin. Da Allah, kuma ya faru ko bai faru ba? To a bada hannu. To insha Allah a wannan mun kulle darussa da yawa da za mu zo mu dinga amfani da coding akan abin da ya shafi MySQL. Wannan darussan da muka yi tun daga na MySQL zuwa darasin da muka yi na Postgre ɗin nan, darasi sati 3 a jere, insha Allahu in dai mutum ya bi su lafiya lau, abin da ya shafi database, relational database, yana zai ƙulla alaƙa one to many, many to many relationship, insha Allahu ya wuce wurin. Allah ya ma abin da makaranta albarka.